Alhadithul ashir, hadisi na 10. An Abi Hurairata, an karbo daga baban Huraira radiyallahu anhu, idan Allah tabbata gare shi, ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da amince Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala ɗayyibun, cewa Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, la yaqbalu illa ɗayyiban, ba karɓa aiki sai mai tsarki. Wa inna Allah amara al-mu'minina, cewa Allah ya umarci mu'minai, bima amara bihil mursalina, da abin da ya umarci manzanni da shi. A qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min ɗayyibati, ku ci daga tsarkakan abubuwa, wa amalu salihan, ku aikata kyawawan ayyuka. Wa qala ta'ala, kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, kulu min ɗayyibati, ku ci daga tsarkakan, ku ci daga halal, ma razaqnakum, abin da Allah ya azurta ku da shi. Sun mazakarar rajula, sannan ya ambaci wani mutum, yudilu safara, yana tsawaita tafiya, ash'asa, yayi yaushi, akbara, yayi kura, ya muddu yadayhi ila samai, yana daga hannayensa zuwa sama, ya rabbi ya rabbi, yana cewa ya Ubangiji ya Ubangiji. Wa mad'amuhu haramun, abincin da wannan mutum yake ci haramun ne, wa mashrabahu haramun, abin da yake sha haramun ne, wal malbasuhu haramun, tufafin da yake sawa haramun ne, wa guziya bil harami, kuma yayi guziri da haram, fa anna yustajabu lahu, yaya za mu amsa ma wannan mutumin addu'arsa? Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin da suke cikin wannan hadisin. Ɗayyibun, masdaru kullu khairi, ainihin dukkan alkhairi. Ɗayyibatun, alhalal, halal. Ash'asa, wasika sha'ar, wanda gashin sa yayi datti ya gaji. Akbara, wasiful jasad, wanda jikinsa yayi datti. Ya muddu, yarfa'u, yana ɗagawa. Fa'anna, fa kaifa, ta yaya. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Yu'allimuna rasulul Hakim, manzanmu mai hikima yana sanar da mu, anallahi tabaraka wa ta'ala, cewa Allah mai girma da ɗaukaka, munazzahun, abin tsarkakewa ne, an kullu naqasin, daga dukkan abin da yake tawaya ne, wa annahu, cewa shi, wajibun fi haqqihi, wajibi ne a cikin haƙƙin Ubangiji, kullu kamali, dukkan cika, yaliqu bi zatihi almuqaddasa, da take rataya ga zatinsa abin tsarkakewa. Min hul khairu kulluhu, daga Ubangiji ne dukkan alkhairi yake. Wala yaqbalu min ibadihi qawlan, ba a karɓa wani abu daga ibadarsa na magana, aw fi'lan, ko na aiki, illa ma huwa khairu, sai dai wannan abu ya kasance alkhairi. Wallahu ta'ala, Allah maɗaukaki, hina ma khadaba rusulahu, yayin da yake magana da manzansa, bi akalin ɗayyibati, da cin halal, wa fi'lan da'ati, da aikata biyayya, khadaba bi hada aidan, sai magana da shi kuma ibadahul mu'min, bayinsa mu'minai, taswiyatul bainal ibadi, da yake shiryawa tsakanin bayinsa, fi kulli ibadatin, a cikin dukkan ibada, yuriduha, da yake nufi da ita, wa yarda an fi'ilha, da yake yarda da aikata ta. Wa yarbulana rasulu masalan ala hada, manzanmu yana buga mana misali akan wannan. Farubba insani, da yawa mutum, kharaja min baitihi, yana fita daga gidansa, musafiran, yana mai tafiya, fi da'ati rabbihi, a cikin yi wa ubangijinsa biyayya, wa yadulu bihi safara, sai tsawaita wannan tafiyar, wa ya talabbadu sha'arahu, gashinsa kuma ya datti, wa ya tasiku jasadahu, kuma jikinsa ya datti, taqarruban bihada, da yake kusanci da ita, ila rabbihi, zuwa ubangijinsa. Fa iza azabahu makruhun, idan wani abu abin ki ya same shi, au dalaba khairan, ko ya nemi wani alkhairi, rafa yadayhi, sai daga hannayensa, da'iyan, yana mai roƙo. Wa kana yakul haram, ya kasance yana cin haram, wa yashrabul haram, yana shan haram, wa yartadil haram, kuma yana sanya haram. Fana ma jasaduhu min harami, kuma ya gina jikinsa da haram.
Fa kaifa yastajibu Allahu da'ahu, ta ya Allah zai amsa masa addu'arsa? Wa huwa ɗayyib, bayan shi Ubangiji mai tsarki ne, allazi la yaqbalu illa ɗayyiban, kuma baya karɓar wani abu sai mai tsarki. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, at-taqarrubu ila Allah bil halali, kusanci zuwa ga Ubangiji da halal, wal amal ɗayyib, da aiki mai kyau. Asani, na biyu, la taqbalu ibadatu, ba karɓar ibada, wa sahibuha qa'imun alal ma'siyati, bayan mai aikata wannan ibada tsayayye ne akan aikata sabo. Athalis, na uku, alharamu, haram, yuhjibul muslima ar-rahmatillahi, yana shafe mutum daga rahamar Ubangiji, ko yana katange mutum ya dai sami hijabi tsakanin shi da rahamar Ubangiji. Arrabi, na huɗu, idamul istijaba, rashin istijaba, min su'in, na daga munanan af'alu, na ayyukanmu, walaysa min Allah, ba daga Allah ba ne. Alkamis, na biyar, min shuruɗin du'a, yana daga sharuɗan addu'a, salahul muslim, ingancin musulmi, wa ɗibu aishihi, da rayuwarsa mai kyau. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, Allah the Almighty is good and accepts only that which it is good. And verily, Allah has commanded the believers to do that which has commanded the messengers. So Almighty Allah has said, O you messenger, eat of the tayyibat, all kind of halal legal foods, and perform righteous deeds. And the Almighty has said, O you who believe, eat of the lawful things that we have provided you. Then he, peace and blessing of Allah be upon him, mentioned the case of a man who having joining far is a man who having joining far is disheveled and dusty, and who spread out his hand to the sky, saying, O Lord, O Lord, why his food is haram, unlawful, his drink is haram, his clothing is haram, and he has been nourished with haram. So how can his supplication be answered? Muslim narrated the hadith.